Bayan kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To bayan wannan babu wani rukuni da ya kai ƙarfi ko ya fi sallah, ita ce babban rukuni. Saboda haka muhimmin littafi yau za mu shiga a cikin wannan wato masnadin sahih, shine Sahihul Bukhari. Za mu ji wannan labudda ne a nutsu a ji sallah. Ita Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana muhimmancinta, ya kuma firgitar da mu, ya tsoratar da mu, ya kwaɗaitar da mu da kiyaye sallah. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana ce hadisi ingantacce cewa farkon abin da za a fara bincike gabawa alkiyama shine sallah. In sallah ta yi kyau, komai nasa ya yi, ba sai an binkita ba, an karɓa. Idan sallah ta yi muni, ta zama ta ɓaci, to komai nasa ya ɓaci, ba za a binkita komai ba, an ɓata, Allah baya so. Tun daga nan za mu san cewa lallai sallah muhimmin lamari ne. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata, ba waje ɗaya ba, daban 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 a cikin Alƙur'ani. Wannan yana maimaitawar Allah da cewa ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. A wani gurin yana cewa kuma ku kiyaye sallah, hafizu ala salawati. To wannan yana nuni zuwa muhimmancin sallah. Sannan mun ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sallah tana hana alfasha, tana hana mummunan aiki da duk wani abu yake. Allah ya ce tana hanawa. Allah bai ce mana azumi yana hanawa ba, Allah bai ce mana ko zakka tana hana, sai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ko to lalle muhimmancin sallah yana da ainihin yawa. Ko za ka ga daga shigar lokaci, tsarki da kuma wato kiyaye rukunan sallah da sharuɗan sallah, mustahabban sallah, sunnonin sallah, adabun sallah, wajibi ne mai hankali musulmi wanda yake son ya rayu lafiya, ya gama lafiya, ya sadu da Allah lafiya, ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ya kiyaye sallah. Duk wanda ya sallah son yadda ya so, yadda ya ga dama, to ya sani sallarsa ba za ta ƙara masa komai zuwa ga Allah ba sai nisa. Amma wanda ya sallah ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa, to wannan shine sallarsa take da amfani, shine sallarsa take karɓaɓɓiya, shine zai samu abin da ake nema a wajen Allah. Dan babu abin da bawa zai yi musulmi bai koyi da Annabi ba ya yi nasara ko Allah ya saurare shi. Allah ya nuna mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kaga amma sai Allah ya mana tahakkumanci ce amma fa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ko ga wanda yake neman gamuwa da Allah lafiya, yake son ya samu rahama da yardar Allah a ranar lahira. Al-uswatul hasanatu fi rasulillah tanqasimu ila aqsamin shatta. Koyi da Annabi ba waje ɗaya ba ne, ya rarrabu da yawa. Amma mafi girma, mafi muhimmanci, koyi da Annabi cikin ibada, a ibadar kuma koyi da shi cikin sallah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga a ibada ya fi kiran bayi su zo su koyi da shi. Ya gaya mana a maganar ainihin sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A aikin haji kuma ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjin ku daga wajena, kan ku riƙa daga wani waje, daga yadda kuka ga na yi za ku riƙa. Sallah kuma sallu kama ra'aytumuni usalli. Wanda duk ya sallah ba kamar yadda Annabi yake ba, sunan sallarsa zero. Sai ka yi koyi da manzon Allah. Bayan Allah daga sahabbai zuwa tabi'ai, malamai mabiya, wato mutaakhirina da mutaqaddimina, sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su wajen fitan mana da ruwayoyi ingantattu na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Tun daga lokaci za ka gani lokutan da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya tsayar masa. In ka duba ma Littafin Imam Malik na Muwaɗɗa za ka ga maganar lokaci ne. In ka zo farkon Buhari ma za ka ga lokaci ne. Kutubu sihah ɗin nan dai za ka ga lokacin nan don a tsayar maka da lokacin sallah shine babban muhimmi. Duk wanda ya gabatar da sallah kafin lokacin ta ya cika, ya shiga garari, bai da sallah, sai lokaci ya yi ake yi. Shi sa za ka ga a farillan da ake faɗa maka na sallah tun ana ɗan islamiyya za ka ji an ce awwaluha duhulul waqati, shigan lokaci. In lokaci bai shiga ba kai sallah, duk alwalarka, duk iya tsayuwar sallaka, duk karatunka a sallaka, sunan sallaka babu. Shi sa ake tsayawa a kiyaye lokaci da farko tukunna. Malam kullum yana gaya mana, Allah ya ƙara masa rahama. Da ku bari da ku afkar da sallah kafin lokacin ta ya cika da minti ɗaya tak. Malam ya ce ku bar sallah sai bayan shekara ku yi, shi ne mafifici. Domin in ka yi sallah bayan lokacin ta ya shige, sunan ka ƙara'i, ka yi ta yiwu. Amma in ka yi kafin lokacin ta ya cika ba ka yi ba, babu ita, ba a rubuta ta ba, ba ka da sallah. Shi sa wajibi ne farko mu kiyaye lokaci a sallah, sannan mu kiyaye yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama yake. Kada mu dinga sallah yadda muka ga dama, ko mutum ya yi sallah yadda yake so, durƙusansa yadda ya ga dama, tsayuwarsa yadda ya ga dama, zamansa yadda ya ga dama. Kar ka yi haka. Labudda ka nemi ka binkita ko ka tambaya ya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu dai a gabanmu bayan mun ja an fassara kuma an mana sallah mun gani. Tun daga malam babba haka ake nuna mana sallah, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma ga yadda annabi ya yi, kuma ga hadisai, kuma a haɗa mu a ga a nuna mana yadda annabi yake. Mun ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya yi sallah yadda ya ga dama, yadda ya so, bai yi yadda annabi ya nuna ba, ya yi ƙoton kurciya, ya yi dudduƙe, ya gama ya tafi. Irin sallanmu da ake yanzu ba tahiya, ba zaman tahiyar yadda ya kamata. Wani ma sallar za ka ga karatun Fatiha ma, mutum ya karanta Fatihar ma a sallah ta gagara saboda sauri. Ni ban san wannan irin abu ba. To Manzo Allah ya faɗi wannan abun da halin da muke a ciki. Idan mutum zai sallah yadda ya so, ya yi ta a lalace, za ta tafi zuwa hadarar Allah a ratattake. Manzo Allah ya ce za a tattaro ta kamar yadda ake tattara ruɓaɓɓen tsumma ya gagge mara kyau mai najasa. Haka za a tattaro ta, sai a nannaɗo ta, sai a jeho ta zuwa fuskar wannan da yi sallar. Sai ta zo ta bigi, sai ta taho tun daga inda ta taho daga hadarar Allah, ta taho tana la'antarsa: yadda ka tozarta ni ya kai wannan bawa na Allah, Allah kai ma ya tozarta ka. Gani na je hadarar Allah an koro ni. Sai a jeho sallar nan sai ta maki ƙirjinsa, ta maki fuskarsa. Sai ka ga mutum yana sallah fuska ba haske, ƙirji babu haske, sai mugun sharri, sai hasada, sai zargi, sai wulaƙanta bayan Allah, sai ƙoƙarin ya zai cuci wancan, sai ƙoƙarin ya zai zama ya zai sai shi. Sallar ba ta da amfani ne a tare da shi, domin sallar tsine masa take, tana la'antarsa tun daga hadarar Allah. Allah ka kiyaye mu. Amma a cikin wannan hadisi manzo Allah ya ce amma idan bawa mumini ya sallah, ya kyautata sallah kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarta, annabi ya koya mana, ka kyautata sallah, sai sallar ka ta zama mai kyau mai haske, sai a ɗaukaka ta zuwa hadarar Allah tana ƙamshi tana haske. Yayin da sallar nan ta tafi zuwa hadarar Allah ta samu ƙabuli aka karɓa, sai ta farin ciki, sai sallar nan ta dinga yi maka addu'a ta ƙwarai, tana yi maka yabo a halarar Allah. Sai ladeku da alhairu da albarkatun Allah sai su ta dawowa zuwa gare ka da hasken halarar Allah. Sai fuska ce ta haske, zuciya ce ta ƙyalli, komai ya daidai. In dai mutum zai kyautata sallah. Sannan mun ji hadisin da aka mun karanta shi ma, inna mutumin a Buharin, inna bawan Allah da ya shigo wajen manzon Allah, an yi sallah, annabi na zaune da sahabbai a masallaci, shi kuma sai ya je gefe ya yi sallarsa.
Ya yi sallah da gaugawa, ya yi ƙoton kurciya, Allahu akbar, Allahu akbar, irin sallar nan ba tahiya, babu tasbihi, ba tasbihi. Kaga mutum yana sallah kamar shi ya tsara, kamar ba abin da yake buƙata gurin Allah. Ko kana da uzuri, ko kana da uzuri, za ka bar wannan, wajibi ne kai. Shi sa malamai suka ce idan sallar nafila ce da ba dole ba, idan kana da uzuri, kana da wani sauri, ka batta sannan ka nutsu ka yi. Idan yau kana jin shafa'inka da wuturinka, kai kana sauri ka kai ƙoton kurciya saboda ana neman nutsuwa don munajati ne da Allah. To idan ya zamanto kana da wani uzurin da zai sa ka sauri, ka bari, ba dole ba ne, gobe na nan sai ka yi. Saboda girman sallah, kar kai shirme, kar kai gaugawa a nafila, to ina ga farilla. Ita ba za a ce dan kana da uzuri ka batta ba, dole ka yi ta. Dole ka neman wa lokacin nutsuwa, dole ka watsar da komai ka nufi Allah kai sallah. Saboda manzo Allah ya ce masa wannan sallar da ka yi, da ya gama sallah ya taso ya zo ya gaida annabi. Kaga mu a tawagar mu ta masoya, shauƙin maye maza maza ya gaida annabi ma kila shi ya sa shi Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya taho ya gaida annabi ko? Amma mai manzo Allah ya ce da shi, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, kai ba kai sallah ba. Ya koma ya irin wannan, ya kuma zuwa ya gaisuwa, annabi ya ce je kai sallah, ba ka yi ba. Sai da ya so uku sai ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulallahi, ban iya wata sallah ba sai wannan. Sai manzo Allah ya ce to tsaya. Sai annabi ya tashi ya tsaya a gabas ya nuna masa, ya ce to in ka zo yin sallah ka tsaya ka daidaita ka nutsu. Annabi ya ce sai ka ɗaga hannuwanka ce Allahu akbar. Ka ga yadda na yi, irin yadda ake koya mana, annabi ne ya koyar. In ka nutsu ka daidaita a nutse, sannan ka karanta Fatiha, ka karanta abin da ya sauka gare ka kuma na sura daga Alƙur'ani. Sannan idan kai ruku'i, in kai gama ka yi ruku'i, in kai ruku'i ka nutsu kana mai ruku'i, manzo Allah ya nuna masa yadda zai ba zai doro ba, ba zai lotso ba. Ya miƙar masa da wuya da kai, kuma ya nusar da shi in ana sallah ba kalle-kalle ake ba, ba inda ka ga dama za ka kalla ba. An gaya mana abin da yake janyo khushu'i, yake janyo ƙabuli a sallah, koyi da annabi. To a gaban inda za ka sa goshinka tun daga tsayuwarka nan za ka kalla, kuma kar ka ɗaga kanka kana sallah, ka kwantar da kanka don kana gaban Allah, kana munajati da Allah ne. Wa za ka ɗaga wa kai? Ka kwantar da kanka sosai, ka kalli gurin da za ka yi sujjada. Idan ka yi ruku'i, gurin nan za ka ci gaba da kallo, kuma ka nutsu sai ka daidaita ka nutsu, sannan ka karanta tasbihan nan a bisa wutiri ko uku ko biyar ko bakwai. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ka karanta kana mai kallon mahallin sujjadarka. In ka ta sannan sai ka nutsu, sannan sai ka taso kana mai gwamutsuwa da rabbana wa lakal hamd ko sami Allahu liman hamida. Sannan ka tsaya, sai ka tsaya ka daidaita ka nutsu a tsaye. Kaga ba a ce an ga wani sura za ka karanta ba, amma ana neman ka tsaya ka daidaita. Sai ka daidaita a tsayen, a daidaituwan nan a tsaye ana so ka kai ƙiyasin mai saurin baki da ya karanta Fatiha, iya wannan ƙiyasin wanda zai karanta Fatiha da sauri. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan sakan sakan din, sannan ka yi ruku'i. Ko da ba za ka karanta komai ba, ka nemi wannan kiyasi. In kuma ka koma cikin sunna, akwai addu'o'i daban-daban na ma'aiki wanda yake yi, wanda muka riƙa muke ta yi. In ka taso daga ruku'in nan ka tsaya, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni, so uku an kai zaka ga yayi daidai da mai karanta Fatiha da sauri ɗaya. Komai zaka yi a nitse.
Sannan kai sujjada. Manzo Allah ya koya masa kakaf, sai da manzo Allah ya yi masa cikakkiyar raka'a ya gani, ya yi sallama. Sannan manzo Allah ya ce to in za ka yi sallah yadda ka ga nayin nan haka za ka yi. Sallu kamar ra'aytumuni usalli. Sai manzo Allah ya je ya zauna, sai wannan bakon ya tashi yayi sallah irin yadda annabi ya gwada masa, yayi komai. Manzo Allah yana kallon sa. Ya inganta la'asar ce, wani ƙaulin an ce azahar ce, sai da ya gama raka'o'insa yadda annabi ya sallama. Sannan sai ya taso ya zo ya gaida manzo Allah.
Sallam.
Annabi ya ba shi hannu suka gaisa, ya ce alana yanzu ne kai sallah, yanzu kai sallah.
Sallam.
To yan uwa, da yawa wani zai ce bai karanta ba, ko bai karanta hadisin ba, ko bai ji ba, ko bai tambaya ba. Wanda yake da taƙalidi kuma an ce masu tauhidi sun ce almuqallidu wato taqalidu gairu sahih wajen wasu ba'arin masu tauhidi. Wasu kuma sun ce to a abin da ya shafi ibada kamar sallah, almuqallidu mai taƙalidi ya gaya maka yi yayi ko bai karanta ba, wal muqallidu najin in qallada aliman. Mai koyi kawai ya ga ya ake yi, in ya so shi ma ya ɗauka ya je ya dinga yi, bai karanta nassi ba, bai tambaya ba, bai ji karatun ba, amma in ya yi koyi da malami da ya tabbatar wannan lalle ya san yadda annabi yake yi, to idan ya yi sallah da koyi da wannan to ya tsira, kuma taƙalidinsa ya zama kyau, ya zama mai kyau. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara ba mu iya tsayawa da kiyaye sallah.
Amin.
Amma wallahi kun ji yan uwa, mu kula da sallah. Duk wanda zai shigo masallaci wani uzuri ne a gabansa yake sauri a idar da sallah ya tafi, ko wata harkar banza ce ta duniya ka zo ka tafi ko kai sallah. Shi sa nake cewa duk wanda za mu ce wane yi mana sallah, yi mana garajen sallah, to in mutum ya san zai mana ƙoton kurciya ko zai abubuwan da ba a yi ko zai abin da ba haka ya ga muna ƙoƙarin koyi da annabi ba, to kar ya shige mana gaba a sallah. Ni ina yin ni ba na faɗa, amma zan janyo kan yar da kai. Wallahi tallahi sai ka ga mutum wai ana yin abin nan. Wani lokacin muna sallah, wane shiga kai mana sallah, mutum sai ya dinga kamar tsoro da damuwa. Muna so a ƙware a iya harkar addinin ne. Sai in tsaya in ce wane ya sallah, bismillah, in tsaya a nan ko rumfa kwano ba mu sallah, sai ka ji ana wata irin sallar da ba haka mu muke yi ba. Har mutane daga gefe a dinga cewa wai wannan sallar ba shehi ba ne. Saboda mu yi ƙoƙari, ba za mu iya ba, amma mu yi koyi da annabi gwargwadon yadda za mu iya. Kar mutum ya sa garaje ko ya yi wasa da sallah, zai wargaje kansa ne. Allah ka kiyaye mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya gaya mana cewa gashi idan yake umarta annabawa da annabi ya haya zaka umarci iyalanka da sallah kuma su yi haƙuri a kanta, saboda aiki ce muhimmi. A yi haƙuri da yin sallah, a yi haƙuri da sallah, sallah muhimmi ne. Allah ka ba mu dacewa. Ko to littafin yau da za mu fara karata shine sallah. Komai da ka sani Allah ya ba manzon Allah a ƙasa. Rukunan nan na musulunci, hatta ma kalmar shahada ta asalin shiga addinin da ranar da aka yi wahayin aka tabbatar wa annabi, ai a ƙasa aka yi, a Maka ne, a kogon Hira. Ka gani zakan nan haka a Madina ne, azumi ma haka, aka zo mana da hajji, duk ba inda annabi aka ji. Amma ka gane muhimmancin sallah, ba a yi wahayin sallah annabi na Maka ko yana Madina ba, a'a, sai da Allah ya kiraye shi, ya kiraye shi, ya raba shi daga barin kaunu zuwa mukawwinu. Sai da Allah ishara ce zuwa muhimmancin sallah, aka yi Isra'i da annabi, aka yi mi'ra, aka yi Isra'i, aka yi mi'raji, aka gana da Allah, sannan aka ba shi sallah, ya zo da sallah. Wannan kaɗai ya isa ka gane muhimmancin sallah. Allah ka ba mu dacewa. Kitabu salati.
باب كيف فرضت الصلاة في الإسراء.
Wannan babi kenan da yake mana bayani yaya ne Wato ainihin aka faralanta sallah wato ainihin a Isra'i, bayanin ya aka faralanta sallah. Kaifa furilatis salatu fil Isra, ya aka faralanta sallah a Isra'in manzon Allah. Za ba mu tarihin abin kenan, kaga maganar Isra'i ta taso.
وقال ابن عباس.
Abdullahi dan Abbas ya ce,
حدثني أبو سفيان.
Ya ce Abu Sufyana ya zantar da ni A cikin hadisin Hirakal da muka karanta da yake tambaya ɗin nan.
في حديث هرقل. فقال يأمرنا، يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana tambaye su wai mai shi annabin naku yake umarta ku da shi, Hirakal? Sai ce kana ya amuruna bis salati was sidqi wal afafi. Ya kasance yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da gaskiya, yana umartar mu da kamewa.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا عن ليس عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك.
Shi kuma ɗan Shihabu ya karɓo daga Anas ɗan Maliku.
قال كان أبو ذر يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Ya ce Ya ce Abu Zar ya kasance yana zantarwa cewa manzo Allah ya ce. Kaga za ka ji hadisin na Isra'i, za ka ji hadisin Abu Zar daga Anas ɗin nan da na Anas, hadisin kuma Sa'ata ɗan Maliku wanne yake na Ibn Abbas, za ka ɗan ji shan bamban da cikinsu don kowane ga inda ya rawaito daga annabi. Kuma Muslim ya kawo wancan, ga Buhari kuma ya kawo na Abi Zar ɗin. Shine ya ce ya kasance yana zantar da mu daga abin da ya jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
فرج عن سقف بيتي وأنا بمكة.
Ya ce an yaye, a kashe, an yaye a rufin ɗakina, ni ko ina Maka. Sai kawai ya ji an kware, an yaye rufin saman ɗakin, sai ji manzo Allah. To ana buɗe rufin ɗakin da yake ciki.
فنزل جبريل.
Sai Jibrilu ya sauko cikin ɗakin. Kaga a hadisin sasa ta ɗan Malik ko Ka'aba ne bainal Khadibi wa Zamzam, anan ne Jibrilu ya zo masa. Ta
ففرج صدري.
Sai ya kece ƙirjina.
ثم غسله بماء زمزم.
Sai ya wanke shi da ruwan Zamzam.
ثم جاء.
To a nan ne wato Alƙali Iyad shi ya tafi akan cewa ya tsaga ƙirjin manzon Allah so ɗaya aka yi, shine lokacin da yana ƙarami yana wajen Nana Halima. Amma Sheikh Malam Suhaili shi kuma ya ce a'a, ai manzon Allah ya samu tsagewar ƙirji sau biyu. Wannan shine mafi rinjaye, shine mafificin abin da magabata suka tafi a kai. An tsaga ƙirjinsa sannan yake wajen shayarwa wajen Nana Halima bayan ya ɗan ɗaga ya yi, sannan aka kuma tsaga ƙirjinsa bayan ran da za a tafi da shi Isra'i. Shine mafi inganci. Sai ce da ya tsaga ƙirjin nawa.
ثم غسله بماء زمزم.
Sai ya wanke ƙirjin na duka kakaf da ruwan Zamzam.
ثم جاء بدست من ذهب.
Sai ya zo da wani tasa ta gwal.
ممتلئ حكمة وإيمانا.
Aban cikawa da hikima, ilimi kenan, wa imanin da imani.
فأفرغه في صدري.
Sai ya ƙara kwarara shi, ya zuba shi a ci dama fa da shi ɗin, amma wannan na shirin tafiya ne, mai guziri ne. Sai kuma zuba shi a cikin ƙirjina, ya cika ƙirjina da shi, zuciyata kenan.
ثم أطبقه.
Sai kuma ya rufe, an gama international operation, an gama.
ثم أخذ بيدي.
Sai ya kama hannuna shi Jibrilu.
فأرج بي إلى السماء الدنيا.
Sai ya hau da ni zuwa saman duniya. Kaga waccan ruwayar kuma aka zo bil buraki ko? Zan to ka gane duk kuma hakan abin yake. Sai ya tafi kawai. Ya danganta da irin yadda annabi yake ba da bayani ga kowane irin mutum daga cikin sahabbai, da kowa da yadda zai iya ɗauka. Kallimin nasa bi ƙadari uqulihim. Abubuwan duk da aka yi kenan. Ya kama hannuna kawai sai ya hau da ni zuwa sama.
فلما جئت إلى السماء الدنيا.
Kaga abin da wannan hadisi na kitabu salati ya zama mahallin shahidin da ake nema sallah. Saboda haka duk wani abin da ya faru na Isra'i daga Baitul Maqdisi da hawan Buraka da duk ba wannan ba, annabi ya gundarin yadda aka samu sallah kawai aka yi magana. Idan aka ce za a yi magana Isra'in da Mi'rajin a haɗe, sai ka ji hadisin sa'ata na cikin Muslim ɗin nan, sai ka ji ya fito ya haɗu da wannan, a haɗe suke. Amma tunda manzala ya keɓanta da Abu Zaril Gifari radiyallahu anhu, sai ba shi bayani akan maganar sallah da tarihinta da yadda aka same ta, sai aka zo kawai mahallin shahidin kawai. An gane? To shi ne ya ce sai ya hau da ni sama.
فلما جئت إلى السماء الدنيا.
Yayin da na je saman duniya tare da Jibrilu.
قال جبريل لخازن السماء.
Sai Jibrilu ya faɗa ga mai tsaron saman.
افتح.
Buɗe.
قال من هذا؟
Shi wane ne wannan yake cewa a buɗe?
قال هذا جبريل.
Shi wannan fa mai magana Jibrilu ne. To sun san Jibrilu kuma baya cewa a buɗe ta.
قال هل معك أحد؟
Shin tare da kai akwai ɗaya?
قال نعم.
Ce i.
معي محمد صلى الله عليه وسلم.
Tare da ni akwai oga alayhi salatu.
صلى الله عليه وسلم. فقال أرسل إليه؟
An aiko zuwa gare shi lokacin yayi?
قال نعم.
Ce i, yayi, ya zo.
فلما فتح.
Yayin da to abin da isa wani zai ce ko sama kyaure ne da ita. Akwai magana akan na, ai sun yi magana akan zancen kullewar sama, kuma gashi ba ma sama ba ma, an ce daji kafi ƙarfin kyaure ma. To kuma ya sama take a kulle? Eh, wani abu ne kawai da Allah yake so ya gwada na tsananin girman daraja. Duk wata mashiga sai Allah ya sa aka kulle kawai aka rufe, yayi abuwab na kun fayakun don a buga a buɗe dan shi aka buɗe shi kawai. Daraja yake so ya daɗa bayyanar da ita.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فلما فتح.
Yayin da mai buɗe ƙofa ya buɗe.
علونا السماء الدنيا.
Sai muka hau saman duniya.
فإذا رجل قائد.
Sai ga wani mutum a zaune.
على يمينه أسودة.
A damansa akwai wato dunkulen dunkulen ruhihika na mutane, arwahul ashkhasi shine aswidatun.
وعلى يساره أسودة.
Aswidatun. A hagunsa ma akwai wasu ruhohi na mutane, wasu mutanen. A nan a dankara ga arwahul ashkhasi, aswida kenan. Nan ma ga wasu a damansa da hagunsa da yawa.
إذا نظر قبل يمينه ضحك.
Sai muka kalle shi, in ya kalli wannan ruhihikan da wannan sai ya dariya ya farin ciki na dama.
وإذا نظر قبل يساره بكى.
Idan ya duba na ɓangaren hagunsa kuma sai ya ta kuka. Sai muka gan shi, in ji annabi ya ce muka ga wannan dattijon yana ta yin haka, in ya kalli nan ya dariya, in ya kalli na nan ya kuka.
قال
Sai ya ce
مرحبا بالنبي الصالح.
Lale da annabi na ƙwarai.
والابن الصالح.
Ɗa na ƙwarai.
قلت لجبريل.
Sai na ce da Jibrilu.
من هذا؟
Waye wannan kuma?
قال
Sai Jibrilu ya ce Wannan Adamu kenan, Abul Bashari.
آدم. وهذه الأسودة عن يمينه.
Nasma bani ko ya ce wannan kuma taron ruhihika na ashkhasu ɗinnan na damarsa da hagunsa
عن يمينه وشماله نسم بنيه.
Ya ce ruhihikan 'ya'yansa ne na jikunansu da za su shige su.
فأهل اليمين منهم أهل الجنة.
Ahalin daman nan ruhihikan 'yan aljanna ne daga 'ya'yan annabi Adamu. Allah ka samu ne.
والأسودة التي عن شماله أهل النار.
Amma ruhihika nan na hagunsa ɗin nan ruhihika ne na jikunan 'ya'yansa na 'yan wuta. Allah ka kiyaye mu.
فإذا نظر عن يمينه ضحك.
Idan ya kalli na damansa 'ya'yansa da za su shiga aljanna sai ya farin ciki ya yi dariya.
وإذا نظر قبل شماله بكى.
In ya kalli kuma ɓangaren hagunsa da za su sha wuya su shiga wuta sai ya yi kuka.
حتى أرج بي إلى السماء الثانية.
Ya ce na kalle shi haka, ya ce kuma sai hatta ma Jibrilu kuma sai ya hau da ni zuwa sama ta biyu.
فقال لحازنها افتح.
Sai ya ce ga mai buɗe ta, ga mai tsaron sama ta biyu, buɗe.
فقال له خازنها
Sai mai tsaron ƙofa, mai tsaron sama ta biyu ya ce
مثل ما قال الأول.
misalin abin da na farko ya faɗa, abin da aka sai ya buɗe.
ففتح. قال أنس:
Sai Anas ya ce
فذكر أنه وجد في السماوات.
kawai dai ka gani tun da Anas ɗan cikin gida ne. Allahu akbar. Duk wanda ya karɓa ya ji daga annabi da daddare ne ko da rana, Anas na nan. Ya ce ana ga Abu Zarra, Anas yake cewa kaga a wancan ma na gaba ɗayan da Anas a ciki. A wannan ma na wannan aka keɓance mahallin shahidin na tarihin samuwar sallah Anas yana ciki. Ya ce sai manzo Allah ya faɗa ya ce
فذكر أنه وجد في السماوات
Ya ce ya samu a sammai annabi Muhammad.
آدم
Ya ce ya samu Adama, Idrisa, Musa, Isa, duk gaisuwar Ubangiji ta tabbata gare su.
وإدريس وموسى وعيسى صلوات الله عليهم. ولم يثبت كيف منازلهم
Bai tabbata ba yaya mazaunansu yake. Ma'ana
غير أنه وجد آدم في السماء الدنيا
cewa dai ya samu Adamu a saman duniya, amma sai ya samu kuma Ibrahim a sama ta shida.
وإبراهيم في السماوات في السادسة. قال أنس:
Anas ya ce
فلما مر جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم بإدريس
yayin da Jibrilu ya shuɗe da Idrisu alaihi salam, sai ya ce
قال: مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح.
lale da annabi na ƙwarai, ɗan uwa na ƙwarai.
فقلت: من هذا؟
Sai na ce wane ne wannan?
قال: هذا إدريس.
Ya ce wannan Idrisu ne.
ثم مررت بموسى
Sai na shuɗe kuma izuwa da Musa.
فقال: مرحبا بالنبي الصالح
Sai ya ce lale da annabi na ƙwarai da ɗan uwa na ƙwarai.
والأخ الصالح. قلت: من هذا؟
Sai na ce wane ne wannan?
قال: هذا موسى.
Ya ce haza wannan Musa ne ya Rasulallah.
ثم مررت بعيسى
Sai na shuɗe sai muka je kuma muka sadu da Isa.
فقال: مرحبا بأخي الصالح والنبي الصالح.
Sai ya ce lale da ɗan uwa na ƙwarai, annabi na ƙwarai.
قلت: من هذا؟
Sai na ce waye wannan?
قال: هذا عيسى.
Ya ce wannan Isa ne ɗan Maryamu ke.
ثم مررت بإبراهيم
Sai muka shuɗe muka je muka sadu da Ibrahimu kuma.
فقال: مرحبا بالنبي الصالح
Sai ya ce lale da annabi na ƙwarai da ɗa na ƙwarai.
والابن الصالح. فقلت: من هذا؟
Sai na ce waye wannan kuma dattijan?
قال: هذا إبراهيم.
Wannan Ibrahimu ne kakanka ya Rasulallah.
قال ابن شهاب:
Sai ɗan Shihabu ya ce
فأخبرني ابن حزم
ɗan Hazamu ya bani labari, shi kuma ya karɓo daga ɗan Abbasu
عن ابن عباس وأبا حبة الأنصارية
da Abu Abata Habbat al-Ansari.
كان ابن حزم وأنس بن مالك
Sun faɗa su biyu, Ibn Anas kuma wato Maliku kenan, sun kasance suna faɗa su biyun.
كانا يقولان: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
ثم عرج بي
sai aka hau da ni kuma
حتى ظهرت لمستوى أسمع فيه صريف الأقلام.
har ma na je mustawa, na dinga jin sautin motsin alƙaluman ƙudura, ma'ana suna rubutu. Alƙalami a aje ai ba a jin sa ko? To rubutun ƙudura ne alƙaluman suke rubutu. Na dinga jin kar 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 kar. Alƙalamin ƙudura yana rubuta ma kana wa ma sai ya kono ma komai yana ce sai da na ta jin motsin alƙaluma suna rubutun a can mustawa.
قال ابن حزم وأنس بن مالك: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ففرض الله على أمتي 50 صلاة.
Sai kuma Allah ya faralanta mun sallah guda 50.
فرجعت بذلك.
Sai na juyo bayan an gama komai, an gama munajati, ka ga maganar sallah. A A can akwai hadarar da aka je an shige mustawa, an shige komai. Kaga a can gurin da aka ce annabi ya gana da Allah, da abin da aka yi an yi. A hanya ya dawo ma ya kuma ganawa da Allah yana tare da shi. Ko nan ne yake nuna maka karkace Allah a sama yake. A'a, yana dai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yake yi kawai. Idan ka ce Allah a sama yake aka gana da manzo Allah, to annabi Yunusa da aka gana da shi kuma a kogi a cikin kifi fa. A'a, in kuma ka ce Annabi Musa da aka gana da shi a Jordan fa a daji, Annabi Ibrahim kuma fa a Dastat aka gana da shi da Allah a cikin daji, ƙungurmin daji. Don kasancewa shi alwahidul qahharu ne, la yahtasu bi zamanin wala bi makani, amma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dole ka yadda da shi yayi abin da ya ga dama. Ya tajalli a bishiya ya hira da Annabi Musa. To manzo Allah girman darajarsa ne da ƙasa da bishiyu da daji da kifi da ruwa da ko'ina ne annabi hoshana. Man shana ulu ula'u, shi sama ne. Saman da aka yi ba wani abu ake so a nuna maka Allah na sa, a'a, darajar annabi ake so a nuna maka, kuma a nuna maka darajar tasa ta ƙure, ta fi saman, aka kai saman, aka ƙure saman, aka kai kuma inda ba sama ba ne ba ƙasa ba ne, kuma ya zama komai ko ina ne. Yasa yake da daraja a ko ina, yake da girma a ko ina. Allah kuma ya bayyana gare shi ya gana da shi. Babu wani annabi ko mursali da ya samu haka, ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Amma masu hadis masu rigima cewar Allah bai ganu ba gurin annabi, a'a, ya ga Allah, ra'aitu rabbi azza wa jalla. Wasu ma sun kawo wasu maganganu da ba su da asali daga cikin magabata cewa wai an tambayi manzo Allah ya ce inni ra'aitu nuran, ra'aitu Allah ya ce wancan baɗilun sahihin dai ra'aitu Allah ko azza wa jalla ra'a rabbahu, Shehu ma ya ce haqqan bi ainin wa suratu kullun suwa haza. Waninsa bai samu haka ba.
Gaske.
Sai manzon Allah sai ce to sai aka kaga can da kaji yanzu zaka ce ai ya je can inna ba sama ba ƙasa mustawa, mustawan kuma ya shige ma nan ya je kuma yi wani ganawar da Allah kuma da ya dawo a mustawan sai aka ba shi sallah a nan.
sallallahu
Yau a ji a inda aka ba da sallar can ko da aka je ɗin can ba wanda ya san me aka yi, dan shi ma Allah ya ba da bayanin a ibhami. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo nan gum yayi. Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, a can ne. Amma sallah kuma aka dawo ɗin nan a mustawa sai aka ba shi sallah. To shine ya ce sai aka faralanta min sallah biyar, da na dawo a bisa haka sallah 50, da na dawo akan haka ya aka yi.
Hatta marartu ala Musa.
Har na zo zan shige ga Musa.
Faqala.
Sai Musa ya ce,
Ma farada Allahu laka ala ummatika.
Mai Allah ya wajabta ya faralanta maka akan al'ummarka?
Qultu.
Sai na ce,
Farada 50 salatan.
Ya faralanta salloli guda 50 a yini kullum tsakanin ni da al'ummata.
Qala.
Sai Musa ya ce,
Farji ila rabbika.
Koma zuwa Ubangijinka.
Fa inna ummataka la tuti'u zalika.
Al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Koma.
Faraja'tuhu.
Sai na koma zuwa Allah.
Faqala.
Sai ya ce,
Hiya khamsun.
Ita sallan nan biyar ce.
Wa hiya 50.
Ita kuma 50 ce.
La yubaddalu alqawlu ladayya.
Ka koma. Ka san za mu je, za ka je inda ya koma aka ƙetara, ko za ka je inda ya je aka yanke, aka kuma yankewa, aka kuma yankewa. Shi ne da aka gama, da aka je ta ƙarshe wasu an ce akwai ai hadisin ya nuna ko fawudi'a adi shaɗaran, wudi'a shaɗaran, wuri'a shaɗaran, an sauke, an yanke min wani, an yanke wani, an yanke wani, har ko har sai da na je kuma. To kaga wata ruwayar kuma sai aka ce manzo Allah da ya koma sai Allah ya rage ma biyar.
Wannan ta Maliku ɗan Sa'sa'a ta kenan. A ruwaya ta Abdullahi ɗan Abbas kuma ya ce da ya koma sai aka rage 10. Ya kuma koma aka rage 10. Da ta zama saura 10, Annabi Musa ya ce koma dai a kuma rage maka. Da ya koma sai aka rage 5. In an rage 10 za mu tashi kuma tutar fanfanfan kenan. Sai da aka rage 5 ɗin shine ya ce tafi na zartar maka da farilla. Wannan ya kiyaye 5 ɗin kamar ya samu kiyaye 50 ɗin nan ne. To wannan ce ya ce hamsun wa hiya habsuna. 5 ce aka ban min zami amma ita 5 ne. Hamsun bi itibaril amali, wajen aiki za mu aikata sallah 5. Wa amma hamsuna bi itibari sawabi, amma dangane da lada, ladan 50 muke samu in dai mun yi 5 ɗin, dan an riga an bayar an zartar. Allah baya canja wa manzon Allah. Shi ce ba yubaddalu ladayyal qawl, ba a canja magana a gurin mu Allah. 50 ɗin nan tana nan saboda tsananin tsaba farala Allah. Me ya janyo Annabi Musa ya ce a koma? Ba za su iya ba. Nan fa da magana Allah da i bayar ya san za su iya ko ba za su iya ba. Shi ogan annabawan kakab da ya karbo ya san za su iya ba za su iya ba. Me ya janyo Annabi Musa ya ce haka? A nan ma malamai sun ta magana. Wasu suka ce gundarin tausayin Annabi Musa ne yake so ya yi wata hidima ga wannan al'umma da yake ta shauƙinta tintini ta manzon Allah, yake ganin bari ya saman musu sauƙi don kasu wahala da yawa wajen ibada, amma ya san farala Allah ba za a tauye ladan ba, shine ya neman mana sauƙi don soyayya gare mu da annabinmu. Wasu malaman haka suka ce, wasu suka ce a'a. Daga ciki ma akwai wato shi Alƙali Iyad, shi ma Ibn Abdulbarr, shi ko ya tafi akan cewa shi da Ibn Abi Jamra shi ma ya magana kan cewa dawo wannan da Annabi Musa yake cewa ya yi, a'a, shauƙinsa ne da hadarar Allah da kuma abin da yake samu na farmoshin na ganin manzon Allah baya yi so ya yanke. Da za a bar Musa ko da za a dawo a ce an sauke sallar babu ko An karɓo daga Sayyida Aisha uwar muminai.
المؤمنين. قالت: فرض الله الصلاة.
Ta ce, Allah ya faralanta sallah.
حين فرضها.
Yayin da ya faralanta ta.
ركعتين ركعتين في الحضر والسفر.
Shine asalin sallah. Kawai tun da annabi ya dawo raka'a bibi raka'a bibi sa aka fara da asuba. Ai sallah asuba aka fara. Ranar 17 ga watan Rajab. Ko? Shekara ta hijira ta a shekara ta aike 10, wato ainihin 12 kenan. Annabi alaihi salatu wassalam an shiga shekara ta 13, saura shekara ɗaya annabi ya hijira aka yi aike aka samu.
نعم.
To kaga to sallah raka'a biyu kowace sallah duka da aka dawo da biyar ɗin raka'a biyu ne, a zaman gida biyu, a tafiya biyu.
فأقرت صلاة السفر وزيد في الصلاة القدر.
Sai aka tabbatar da sallah ta tafiya ta zama a biyu kar ta canja saboda ruhusar Allah ga al'umma annabi Muhammad. Sai kuma aka yi ƙari daga Allah, aka ƙara kuma ba ta tafiya ba ta zama huɗu huɗu, kuma wacce za a yi wa ƙasar ta zama biyu kamar asuba, kamar ainihin azahar, la'asar, isha'i, sai aka ƙara musu sai suka zama. Amma da farko duk bibi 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 ake. An daɗe ana sallah raka'a biyu kowace sallah tunda aka karɓo wato daga cikin watan Rajab, Sha'aban, Ramalan, Shawwal, Zulƙida, ƙarshen Zulhijja ne aka yi ƙari aka ce biyu ta tsaya akan masu tafiya, sannan aka ƙara huɗu kuma da aka tabbatar da huɗu aka yi. Shi sa idan mutum zai tafiya, in dai tafiya ta kama ta ƙasaru, ya muhimmantar da ainihin yin ƙasaru na taƙaitawa, in so in ya dawo gida kuma sai ya cika. Idan ka je kuma tafiya ka samu kai kana matafiyi, ga kuma za ku yi sallah da mazauni, To fa kullum ala sunnatihi, kowa ya riƙe sunnarsa. Sunna ta matafiyi ya yi ƙasaru, sunna kuma ta mazaunin gida ya yi ya cika. Abin da yasa ake cewa za ka ji an ce fa kullum ala sunnatihi, kuma sallar ba sunna ba ce, farilla ne. Me ya kawo zancen sunna? Ko? A'a, yadda annabi yake yin ne shine sunna ce. Annabi in yana gida ya raka'a huɗu ya cika, idan ya tafiya kuma yana yankewa ya raka'a biyu. To asalin sirrin tun farko asali bibiyun ce. Allah ya ƙara annabi daraja.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.